Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A tambayoyi da yan uwa suka turo, wannan yace: assalamu alaikum, Allah ya kara lafiya ya ji kan hajiya. Wajen sallah idan ta kama a jirgi, idan za ka yi sallah, za a iya yin jam'in sallolin ko ko sai dai ka yi kowace idan lokacin ta ya shigo? Za ka iya yin jam'in salloli, kuma wannan ma ya fi sauƙi, musamman a cikin jirgi an ka samu damar da za ka yi sallah ɗin, baka san in lokacin ɗaya sallar ya shigo yadda zai kasance ba. Wataƙila a lokacin ba za ka iya tashi ma ka yi sallar ba. Saboda haka babi dai zai zo akan jam'i tsakanin salloli a halin tafiya. Idan an yi a inda ma mutum yake a ƙasa, to amin babu aula idan mutum yana cikin jirgi ya yi jam'in, tunda a cikin jirgi akwai takura fiye da takurar da take in kana tafiya a ƙasa. In kana tafiya a ƙasa za ka iya tsayawa ka fito kai alwala har ka samu fili, har ka samu wataƙila masallaci ma ka yi sallah. Amma a cikin jirgin sama fa za a iya tsayawa a dakata maka ka ɗan fito har ka yi sallah a cikin jirgin sama? Kaga babu wannan damar. Saboda haka idan abin da yake ma ya fi sauƙi za ka iya yin jam'i, to ina kuma ga wanda yake mashakka ta fi tsanani a kansa. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce menene ma'anar hadisin da ya ce idan kare da mace suka wuce ta gaban mutum yana sallah, shin sallar ta ɓaci? Allah ya ji ɗan hajiya, na gode, amin. Abin da ake nufi yanke sallar ta yanke, ma'ana ladanta ya tawaya. Wannan shine tawilin da yake mafi inganci akan cewa ba wai sallar ta ɓaci ba, bi ma'ana wato ladan sallar ya zamanto an yanke shi, an tawaye shi. Shine ake faɗa in dai babu wani uzuri, idan mutum bai sanya, kamar mutum bai sanya sutura a gabansa ba ta zo ta wuce, ko kuma kare ya zo ya wuce, ko jaki ya zo ya wuce, waɗannan abubuwa guda uku. Ma'anar hadisin kenan, wallahu ta'ala a'ala. Alkalbul aswad, kare ɗin baki, na'am, kamar da ya zo a hadisin Abi Dharr, na'am. Sannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da wadata da imani, amin. Malam, wai dole ne sai an fara zuwa aikin hajji kafin a je umra? Saboda na je gurin babana neman izini za ni umra, ya ce min dole sai an je aikin hajji sannan za a je umra. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. A gaskiya ba dole bane, ba sharaɗi bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yayi umra kafin yayi hajji, sai da yayi umra kafin yayi hajji bayan zuwan addinin musulunci. Bayan zuwan addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam hajji ɗaya yayi. Bayan an faɗa to kafin yayi hajji sai da yayi umra. Yayi umrar qadiyya a shekara ta 7 bayan an yi sulhun Hudaybiya. Yayi umra ta Ji'rana bayan an yi fathu Makka a shekara ta 8 bayan hijira. Sannan yayi umra tare da hajjinsa. Yayi umra tare da hajjinsa domin kirani yayi. Saboda haka umra uku yayi, hajji ɗaya. Na'am? Umra uku yayi. Sannan wannan yace Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam, wani abokina ne ya yi aure, bayan an gama biki sai ya ɗauki ‘yan uwan amarya zai kai su gida. Akan hanyarsa zuwa Maiduguri sai ya yi haɗari. Bayan an kai su asibiti sai ƙanwar mahaifiyar amarya ta rasu da kuma yayar amaryar da ɗanta. Shi kuma angon ya samu rauni. Bayan ya sha doguwar jinya sai ya samu sauƙi. Sai ake sanar da shi waɗancan da suka rasu. To shine hankalinsa ya tashi, sai yake cewa na tambaya masa waɗannan mutanen da suka rasu dukansu sai ya yi musu azumin kafara, da fatan Allah ya yi wa hajjiya gafara. Tunda shine yake amin, tunda shine yake tukawa ko wannan shine zahiri ko bayan an gama biki sai ya ɗauki ƴan uwan amarya, tunda shine yake tukawa to ya zamanto shine musabbabiyar a rasuwar tasu da aka yi haɗarin. To kuma ita kafara ta tabbata ne ga kowane rai.
Ba sa shiga cikin juna, saboda haka zai yi kafarar rayukan mutum uku. Sai ya yi daidai gwargwadon iyawarsa, ya yi ya huta har Allah ya sa ya samu ya yi ya kammala. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce taubatan min Allah, tuba ne daga Allah. In ya samu ya yi wannan, ya samu tuba. Tuba daga Allah wato ba ƙaramin abu ba ne, ba babban abu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da al-ghamidiyya da aka jefe ta, ya ce ta yi tuba da za a raba wa mutanen Madina da ya ishe su. Inda Allah ya kira abin taubatan min Allah, tuba daga Allah, akwai alkhairi mai yawa a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. Eh, in yi 60 ɗin farko sai ya huta. Zai iya yin a kowace shekara ya yi ɗaya, a kowace shekara ya yi kafarar mutum ɗaya. Na'am.
Cewa ne shaharai ne ba.
Shaharai ne dama, wata 2.
Karmakalla, akwai wanda ya turo shi kuma irin da wannan ce. Wai ya tafi yana hanyar Zaria zai tafi Kaduna, sai mai babur ya biyo one way. Da ya biyo one way sai ya ga wa'annan 'yan sandan da suke tsayawa, sai ya ƙoƙarin ya tsallaka, shi kuma yana highway ne, to sai ya buge su. To shi ɗayan a take ya mutu, shi kuma ɗayan sai da ya jinya ya mutu. To shi ma zai yi kafara?
Shi ma kafara biyu zai yi, duk da yake su
A ji tambaya.
Eh, wai mutum ne yana tafiya a hanya, sai wani mai babur ya biyo hannu da ba nasa ba, sai ya ga 'yan sanda. Ganin 'yan sanda sai ya kauce, yana so ya dawo hannunsa. To wajen dawo hannun nasa, shi kuma yana tuka mota, sai ya buge shi. Da ya buge shi, a ɗaya ya rasu a lokacin, ɗaya kuma sai bayan ya yi jinya. Saboda haka mutum biyu sun rasu, tunda shi ne ya buge su da gaban motarsa. A dole saboda alfarmar rai zai yi kafara, kuma kafara mutum biyu zai yi, azumi wata 2, a wata biyu biyu a jere da kowanne daga cikinsu.
Dan ya ce wai 'yan sanda sun duba sun ce ba laifinsa ba.
Sun ce ba laifinsa ba ne, haka ne, duk da ba laifinsa ba ne, duk da ba laifinsa ba ne, amma shi ne mas'uli akan gaban dabbarsa. Shi ne mas'uli akan gaban dabbarsa. A ba diya, tunda 'yan sanda sun ce ba laifinsa ba ne, jininsa ya zamanto hadar. A jinin, tunda ba laifinsa ba ne, su suka yi, ya zamanto cewar wato ba zai biya diya ba. To sai dai in 'yan sanda sun ce ba laifinsa ba ne, wato suna nufin shi mai babur ɗin shi ya zo ya dake shi kenan. Eh, in ya shigo sa, shi ya hauro masa, to amma ai zai iya jan birki, zai iya kaucewa, wataƙila da ba gudu yake ba. Wato dai a cikin irin wannan abin da ya shafi kafara, ko da 'yan sanda sun kawo, ihtiyatan mutum ya yi kafara saboda haƙƙin Allah. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da imani, Allah ya ji ɗan iyayenmu da dukkan musulman da suka gabace mu, amin. Tambaya ta akan lissafin zakka ne. A wurin lissafin zakka za mu yi lissafi ne da farashin dala na kasuwa ko da official rate za mu yi? Saboda inda farashin kasuwa za mu yi, a yau dala tana 1,220.932, gold kuma yana dala 64.93. Don haka wannan zai kama, wato zai kama, gashi nan lissafin yayi, zai kama wato 600,934,987. Official rate kuma zai kama 4,897,089. Aha, wato kenan dan uwa Malam Salihu official rate yake amfani da shi kenan. To ai official rate ba shine kuɗin dala ba. Kuɗin dala shine farashinta a kasuwa. Kasuwar wanda ake cewa parallel market shine ainihin kuɗin dala. Tunda waye zai baka ina za ka samu dala a official rate? Ina za ka same ta? Saboda haka hakikanin kuɗin dala shine wannan. To kaga in a haka ne kuwa, a bisa lissafin wannan ɗan uwa da yayi, Allah ya saka masa da alkhairi, nisabi ya koma 6,934,000.
Tunda za a yi amfani da kuɗin dala ne na kasuwar Wafa, ba na Central Bank ba. Mace za ta iya cewa mijinta ta yafe masa kwanciyar aure saboda ya yi mata kishiya? A ba ta da haƙƙi. Ai kamar yadda take da haƙƙi, in ta yafa nata haƙƙin, to shi kuma ya zai da nasa haƙƙin? Shi ba shi da haƙƙi? To ta yafa nata, ya za ce da nasa? Eh, sai ta biya shi. Kuma wannan in ta ce ta yi haka, ai ta cika, ta saba hadisin, ta shiga cikin narko da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa sai ta ƙi, ya kwana yana fushi da ita, to zai kwana, wato mala'iku suna za ta kwana mala'iku suna tsine mata, mala'iku za su tsine mata har ta wayi gari. To haka ya nuna eh shi ma ya yafe. To in ya yafe shi ne, to ai ita ba tambayar ta ba kenan. To in shi ya yafe, idan shi ya yafe ita ba ta yafe ba, wannan ya cuce ta. Idan duk suka yafe ma juna, to la ba'as. In duk suka yafe ma juna yayi. Kun ga ai Sauda radiyallahu anha ta yafa kwananta, tace ta ba ma Aisha. Ta yafa kwananta, tace ta ba ma Aisha. So ita ma idan tace ta yafe, ta ba, idan tace ta yafe, wato ta ba ma kishiyar, tunda yayi mata kishiya, yana da haƙƙin ya karɓa, yana da haƙƙin ya ce a shi bai yarda ba. A cikin akwai atamto. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ‘Yan uwanmu da suka gabace mu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, wanda kuma suke da rai Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya. Magabatanmu da suke da rai Allah ka ba su lafiya. Akwai wanda zai yi munakasha yana neman addu'a, Allah ka ba shi nasara. Akwai sirikin dan uwa Alhaji Lawali dan Aggo ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai kanin mahaifiyar Alhaji Alkasim mai gwal, Alkasim Arama, to makwabci a mahaifiyarsa, kanin mahaifiyarsa, Allah ya masa rasuwa a Kaduna, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai matafiya, muna roƙon Allah ya kasance tare da su, Allah ya sauƙaƙe musu tafiyarsu, Allah ya sanya musu alkhairi a cikin tafiyarsu, Allah ya tsare su da tsarinsa, ya kare su da kariyarsa. Akwai yaro da ya bata tun jiya ba a gan shi ba, Allah ka bayyana shi, Allah ka dawo da shi wajen iyayensa. Akwai ɗan uwa Abdullahi Bichi, ɗansa ya rasu, ma'abucin wannan majalisi ne, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sanya shi mai ceto ne, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka taimaki ƴan uwanmu na Falastin, Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu, su kuma wayannan azzalimai muna roƙonka Allah ka sallada azabarka a kansu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka dakusar da ƙarfin su, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka saukar musu da azabarka da daudarka ya da azabarka da rijizinka ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka taimaki addinin musulunci, ka sanya mu cikin masu taimakon wannan addini naka. Allah ka yaye wannan tsanani da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu. Allah tashin hankali da ake fuskanta musamman a Zamfara da Katsina, Allah ka yaye shi. Allah ka yi mana maganin waɗannan 'yan ta'addancin da ake yi. Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ije fitintunu daga ƙasar mu, Allah ka ba mu aminci daga fitintunu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.